Abuja, fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, na daga cikin manyan birane a Afirka da aka yi wa kyakkyawan tsari. Kama daga gidaje na jama'a da ma'aikatu zuwa tituna da aka shimfiɗa domin amfanin mazauna birnin. Sai dai wani abu da mutane da dama ba su sani ba shine birnin na tattare da unguwanni irin na 'yan raba naka wadata mu, waɗanda ke fama da matsala ta rashin ababen more rayuwa. Guda daga cikinsu kuwa ita ce unguwar nan ta Fafe. Babban matsalar da irin waɗannan unguwanni ke fuskanta ita ce ta shara, wadda ke ƙoƙarin mamaye su, kuma bisa ga abin da mazauna irin waɗannan unguwanni ke faɗi, hukumomi sun mance da su.
Gaskiya gwamnati ba taɓa zuwa ta kwashe ba. Sai dai daga lokaci zuwa lokaci mutane sukan zo mu ga an zo ana ɗan ɗaukar hotuna da sauransu. Ka kula duba ka gani shekara da shekaru ana ta zubawa kuma ba a zuwa a kwashe.
A daura da wannan ƙorafi na al'ummar unguwar ta Fafe, Baba Shehu Lawan da ke jagoranta hukumar kare muhalli ta Abuja ya ce ba su mance da kowa ba, hasali ma sun bujiro da sabon tsari na kwasar shara a wasu yankunan.
Kamar misali haka a anguwan Life Camp, cewa tunda anguwan yawancin dama ma'aikatan gwamnati ne wanda suna musamman suna aikin gwamnati, sun san kuma amfanin raba sharan nan a cikin gidajensu. So shine muka ba su kamar robobin zuba shara. Kowane ran Laraba muna zuwa muna kwashe wayannan.
Wannan sabon tsari da hukumar ta AEPB ta bijiro da shi dai kana ta fara gwaji a unguwar Life Camp kamar yadda shugaban hukumar ya shaida. Mazauna unguwar da ake gwajin sun ce abin da hukumomi suka bayyana ya saba da abin da yake a ƙasa. Kana mazauna unguwar su ma da kansu ba sa bin tsarin yadda ya dace kamar yadda wannan malamin ke cewa.
Suna zuwa amma ba na roba ɗin suna doka, dustbin ne kawai suna doka saboda an ba duk gida ɗin roba ɗin, kuma wasu mutane ba su amfani da shi, an sa shi kawai a cikin gida, suna sa wani kaman takalmi, kaman kowane abun suna sa a ciki, ba su sa datti a ciki.
Wata matsala har wa yau da ake fuskanta game da sharar ta Abuja ita ce wajen da ake tattara ta a yankin nan na Gosa, wanda ke fama da rashin kyawun hanya da kuma rashin cikakken tsari na sarrafa sharar. Batun da masana muhalli ke cewar illa ce babba ga lafiyar ɗan adam da kewayen da yake rayuwa.
Akwai sinadarai da ke fitowa daga cikinsu, wasu ruwa ne, wasu kuma za ka ga sun fito ta fannin iska. Waɗannan suka taru ko su jawo illa ga ainihin iska ko kuwa su gurɓata ƙasar har su kai ga ainihin ruwa da ke ƙarƙashin ƙasa, irin ruwan nan da ake samu ko daga rijiyoyi ko kuma daga rijiyoyin burtsatse da ake amfani da su, kuma duk waɗannan suna iya kawo cututtuka.
Baya ga wannan matsala, a share guda kuma akwai tsarin nan na rarrabe shara, wato a ware leda ko takarda ko kwalabe da ƙarafa waje guda, shirin da hukumomin birnin Abuja suka ce suna yi. To amma a ziyarar da DW ta kai wajen, kusan a iya cewa wajen fayo yake. To amma kuma mutanen nan da ake wa lakabi da 'yan jari bola sun rungumi wannan aiki a ƙashin kansu. To ko wannan ƙoƙari nasu zai yi tasiri kuwa, duba da girman Abuja da ma irin sharar da ake fiddawa a kulle yau da akasarinta leda ce? Lokaci ne kawai zai yi alƙalanci.